لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sasalati ga Annabi alaihi salatu wassalam, ‘yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al'imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger. A yau mun ini 29 ga watan Zulhijja. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana da shekara 1444, wanda wannan dare ko dai ya zamanto dare na ɗaya na watan Almuharram ko ya zamanto dare na 30 na cikon Zulhijja. Wannan yake daidai da 17 ga watan bakwai miladiya 2023. A yau insha Allah ta'ala darasin da za mu gabatar ba a karatun Kitabu Tauhid ba ne, darasi ne mai taken limadha la yughayyiruna alquran, me yasa alqur'ani bai canza mu, me sabubba ko dalilan da yasa da yawa daga cikin musulmai suna karanta qur'ani ko suna sauraron qur'ani ko suna jin wa'azin ƙur'ani, amma kuma ƙur'anin bai canza halinsu ba, bai canza ɗabi'unsu ba, bai gyara mu'amalarsu ba, bai saita halayyansu ba. Wanda ya kamata ne musulmi idan ka gan shi ko kuka yi mu'amala da shi ko kuka yi hulɗa, ƙur'ani ya bayyana a rayuwar shi. Saboda idan ka duba al'ummomi da Allah ya ainihin rayar da su a doron duniya suna da yawa, wanda a cikin waɗannan al'ummomi gaba ɗaya babu al'ummar da ta kai al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'ummar tamu, Allah ya gaya Ƙur'ani yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, ku ne mafi alkhairi daga cikin al'ummomin da Allah ya fitar ma mutane. Kinan ta ɓangaren girma da daraja da falala, wannan al'umma ta yi dukkan al'ummomi. Haka in ka ɗauka ta ɓangaren annabawa, dukkan annaba da Allah ya aiko gaba ɗaya ba wani annabi mai daraja da falala da fifiko da matsayi irin annabin wannan al'umma, wanda shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ana sayyidu waladi Adama, ni ne shugaban 'ya'yan Annabi Adam kaf gaba ɗayansu. Haka idan ka dubi littattafan da Allah ya saukar, ba wani littafi mai girma da falala irin Alkur'ani mai girma. Da haka Alkur'ani shine mafi girman littafi da daraja wanda Allah ya saukar. Ya baiwa annabi da manzo mafi girma da daraja don ya kawo ma al'umma mafi girma da daraja shi. Me yasa kana da wannan Alkur'anin mai girma da irin wannan manzo, amma kuma Alkur'anin ya kasa canza ka? Sannan abin da zai baka mamaki, in ka karanci hali na al'ummar da Annabi ya rayu da su alaihi salatu wassalam kamin Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, duniyar nan gaba ɗayanta ta lalace. Mutanen da suke mutanen kirki mutane ne 'yan kaɗan ƙalilan wanda ana ƙididdiga su. Shirka ta yi yawa cikin al'umma. In ka ɗauka miyagun ɗabi'u, shan giya, zinace-zinace, kisa, Ta'addanci, ƙwace, sata, yanke zumunta, fasikanci da iyalan wani ya gama duniya. Haka in ga ɗauka miyagun al'adu da miyagun aƙidu da miyagun ɗabi'u sun mamaye duniya, sun zama ruwan dare. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi ya ce, ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir, ka tashi kai gargaɗi. Annabi bai kwanta ya rasu ba sallallahu alaihi wasallama sai da ya canza wannan al'umma. Da miye ya canza wannan al'umma? Da ababe ne guda biyu, alkitab wa sunna. Ƙur'anin nan dai da kake karantawa, da shi ne Annabi ya gyara dukkan sahabban nan da kake jin sunansu, wanda Allah ya yabe su ya jinjina musu a Ƙur'ani, ko Annabi ya yabe su ya jinjina musu a cikin hadisai, da Alƙur'ani ne Annabi ya gyara su sallallahu alaihi wasallam. Su Abubakar Siddiq, su Umar bin Al-Khattab, su Ali bin Abi Talib, su Uthman bin Affan, su Hamza, su Abdullahi bin Abbas, Ibn Mas'ud, Ibn Umar, da duk wani sahabi da ka sani, wanda idan an zo yau ana karanta Alƙur'ani za ka ji Ƙur'ani na yabonsu yana cewa mutanen kirki ne. Idan an zo ana karanta tarihinsu za ka ji suna birge ka, kana sha'awar zama irinsu. Littattafan tarihi suna bayyanar da ba a taɓa samun ɗan adam bayan annaba da manzanni masu halayya na ƙwarai wanda rayuwarsu ke birge ka kamar sahabbai. Amma da mi suka samu wannan? Wannan Alƙur'anin da yake a hannunka. Wannan ƙur'anin ne ya gyara su har ta kai inda sahabi na tahiya a doron ƙasa yana da rai, aya za ta sauko a cewa na ɗan aljanna ne. Da Alƙur'ani da sunna ya gyaru. To amma kuma shi wannan ƙur'anin da ya gyara sahabbai da suka samu wannan matsayi da daraja, shi ɗin ne kuma a hannunmu. Yadda suka ce sun yi imani da shi, haka muwa muka ce mun yi imani da shi. Annabin da ya gyara su shi dai ne annabinmu kuma. Amma ya aka yi waɗannan sahabbai suka canzu, suka gyaru, suka zama abin da suka zama, mu kuma da yawa a cikin mu a yau Ƙur'ani ya kasa gyara mu. Wato mun kasa canza kanmu da Alƙur'ani. Kasawar ba daga Ƙur'anin ba ce, da gare mu ne. Lalacin a cikinmu ne yake. Sannan ka dubi girman wannan Alƙur'ani. Allah yana cewa a cikin Ƙur'ani, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Wannan Ƙur'ani izo 60 da ke a hannunmu, Allah ya ce da a ce akan duwatsu ne muka saukar da wannan Ƙur'ani, la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'a, da zaga Ƙur'ani dutsen nan yana mai kankantar da kanshi, yana tarwatsewa, min khashyatillah, saboda jin tsoron Allah. Dutsi da za a saukar mai da Ƙur'ani, da zai tasirantu ya gyaru ya canza har kaga ya hushe saboda tsoron Allah. Dutsi. Kai kuma ana karanta ma ayoyin lailan wa nahara, amma ka tambayi kanka wai kai ka tasirantu ko baka tasirantu ba? Ka gyaru ma wai ko baka gyaru ba? Shi wannan Alƙur'anin shi ne Allah yake faɗa game da shi a suratul Ra'ad. Allah yake cewa walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal aw qutti'at bihi al-ard aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a. Inda a ce yana daga cikin siffofin littattafan da Allah ya saukar, a ce akwai littafin da in an karanta shi za ka ga dutsi na gusa daga inda yake yana tahiya, ko ƙasa za ta kece ruwa su ɓuɓɓugo, ko abin da ya kama da haka. Ko da akwai littafin da Allah ya saukar wanda in an karanta ma matacce saboda tsabagen tasirin shi zai tashi, to da wannan Alƙur'anin ne mai girma. Saboda tsananin tasirin Ƙur'ani, da shi ya cancanci ya samu wannan sifa ɗin, shi ya cancanci a ce ya samu wannan girma ɗin.
Aljannu waɗanda halitta ne daga cikin halittu wanda an san su da kangara da ƙinji, suna tai suna yawon duniya rikica rikica, tawaga ɗaya suka yi daidai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Ƙur'ani, sai suka natsu, suka ce a saurara, kowa ya tsaya mu ji wannan abun karanta wanda ake karantawa. Take yanke suka ji Ƙur'ani, suka tasirantu, suka yi imani, har suka koma gida suka zama masu wa'azi su ma. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Lokacin da suna isowa Annabi na karanta Qur'ani, suka ce ma juna ansitu, kowa ya shiru, a saurara. Lokacin da Annabi ya ida karatun Qur'ani sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wallau ila qaumihim munzirin. Su har sun gyaru kuma suna ƙoƙarin gyaran wani da Alƙur'anin mai girma. Wallau ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Suka ce ya ku mutanenmu, mun ji wani littafi wanda an saukar da shi ne bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kuma yana shiryarwa ne zuwa ga gaskiya, kuma yana ɗora mutane akan tafarki madaidaici. Sun ji Ƙur'ani, sun tasirantu, sun yi imani, sun yarda. Kamar yadda sahabbai su ma da Annabi ya karanta musu Ƙur'anin suka ji, suka yi imani, suka shiryu, suka gyaru. Ai Allah ya ba da labari yake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Allah shine ya aiko manzo a cikin ummiyuna. Su waye ummiyuna? Su ne wanda ba su iya karantawa ba, ba su iya rubutawa ba. Ka dubi wannan ayar, kai karatunta da kyau, ka lura da ita, ka natsu sosai a kanta. Sahabbai da Annabi ya zo alaihi salatu wassalam, waɗanda suka iya karantawa da rubutawa ana kilga su da hannu. Galibin su ba su iya karatu ba, su iya rubutu ba. Al'ummar da ya bayyana a cikinta al'umma ce ummiya wadda ba su iya karanta ba, ba su iya rubutu ba. Amma sai Allah ya ce ya tulu alaihim ayati. Manzon nan da ya zo sai ya rinka karanta musu ayoyin Allah, tilawa, ya karanta su ji. Sannan kuma wa yuzakkihim ay bil ayat, kuma yana sanya waɗannan ayoyin yana tsalkake su, ƙazamta, dauɗa, cuta ta zuciya da ta gaɓoɓi da na tunani da na halayya, duk wani mugun abu da ke tare da su, wa yuzakkihim, da Qur'ani Annabi da wanke su, suka samu tauhidi mai kyau, aqida lahiyayya, manhaji nagartacce, halayyan suka gyaru, ɗabi'unsu, mu'amalarsu, komai nasu ya gyaru. Sai Allah ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma bayan ya tsalkake su din yana ilmantar da su, yana koya musu ilimin Qur'ani, sannan yana koya musu ilimin sunna. Sai Allah ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kamin annabin yayi musu wannan, a da suna cikin bata ne bayyananna. Kenan kaga da mi Annabi ya gyara su? Da Alqur'ani da sunna. Dan haka in dai kana son dan adam ya gyaru, ya wanku a aƙida da ɗabi'u da mu'amala da halayya, ba abin da ke gyara ɗan adam kamar wahayin da ya sauko daga Allah, shine Alkur'ani da sunna. In ka ji cewa zuciyarka ta mutu ko ta bushe, ko kana fama da cututtuka na zuciya, ƙyashi, hasada, ƙeta da sauransu, kana fama da miyagun ɗabi'u, to in dai kana son ka wanku fes, ka zan mutumin kirki, ya zamanto kana kama da sahabbai, to shine abin da za ka yi, sai ka karanta ainihin Alkur'ani mai girma, kuma ka gyara kanka da Ƙur'ani. Abu na huɗu, Allah ya tabbatar muna a Ƙur'ani cewa shi mai imani Ƙur'ani na gyara shi. Da haka in kaga kai Ƙur'ani ya ƙi gyara ka, to wannan ya nuna cewa kai ba ƙaramin malalaci ba ne. Dan shi mai imani in ana karanta mai Ƙur'ani yana wa'aztuwa. Akwai.
Akwai ayoyi da yawa game da wannan. Ba Allah ya ce fadhakkir bil Qur'an man yakhafu wa'id. Allah madaukakin sarki ya nuna cewa innamal mu'minuna, mu'minai na haƙiƙai, yana daga cikin siffofinsu da Allah ya gai, in an karanta musu ayoyin Allah wajilat qulubuhum, idza dhukira Allah wajilat qulubuhum, in aka kira sunan Allah zukatansu za su girgiza. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, in aka karanta musu ayoyin Allah sai ga imanin suna karuwa, yana tashi sama, suna huce inda suke. Zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalu, kuma za ka ga suna dogaro ga Allah madaukakin sarki. To kenan kaga kasantuwar kai Qur'ani bai gyara ka ba ko bai canza ka, ya nuna cewa ba ka da cikakken imani kenan. Wannan ita ce ka'ida, tunda Allah ya nuna cewa Alƙur'anin yana me? Yana gyara mutane. Alƙur'ani yana ainihin gyara mutane. Da haka idan kaga kai Ƙur'ani bai gyara ka, to lalle akwai matsala kenan. Akwai sabubban da ke sawa Ƙur'ani bai canza mutane da yawa daga cikinmu a yau. Na daidai, dalili na farko, rashin sanin ƙur'anin mata kwana. Sai ka san ƙur'ani ya ko kana karanta shi, kana sanin ma'anar shi, kana aiki da abin da ke ciki, lokacin zai gyara ka. Idan ya zamanto ka shekara 20 ko 30 ko 40 ko 50 ko 60 ko sama da haka ko ƙasa da haka, amma Fatiha ma baka iya ba, ya kake tsammanin Ƙur'ani zai gyara ka? Mece ce alaƙar ka da Ƙur'ani? Kai da Fatihar da ake karanta su 17 a ini, ita ma baka iya ta ba. Kuma kun san wani abu? Mafi yawan musulmai ba su iya Fatiha ba. Ni ba ni da shakku kan wannan. Yadda ka san baka da shakkun rana in ta bayyana wannan rana ce, haka ba ni da shakku kan wannan matsalar. Dalilai da yawa sun tabbatar min da haka a binciken da na yi ta ɓangaruruwa daban-daban. Na daga ciki, mun saba mu buɗe group na maza ko na mata, ka samu mutum 200 a ciki ko sama da haka. Mutane 100 ko sama da haka su karanta Fatiha, sai ka rasa mutum 10 wanda suka iya ta, wanda sun karanta salim alim sun tsallaka, malam ya yadda ta yi. Cikin mutum 100 ba ka samu mutum 10. Kuma duk wanda ya gardama kan wannan, to da Allah ga ƙaramin misali, in ka tashi gobe da sahe, riƙe shi ka 100 ga hannunka, ka tare hanya duk musulmin da ka gamu da shi, ka samu malamin da ya iya Fatiha, ce ya karanta Fatiha, in bai kuskure ga jikka 100, ka ga mutum nawa za su ci jikka 100 nan. Ka samu mutum 100 ka gwada da su. Kwanan baya ai mun yi muhadara watannin baya akan Fatiha da mahimmancinta da wajabcin koyanta. Bayan wannan akwai mutane da suka yi taɓo ni kan cewa bari su karanta Fatiha in saurara in ji inda adda gyara a gyara. Cikin waɗanda suka yi min saƙo zuwa yau ɗin nan da nike magana, har yanzu ban samu wanda ya karanta ta babu kuskure ba. Har yau ban samu ba. To kaga me, muna da kusuri wajen koyan ma karatun Qur'ani. A waccan aya da muka karanta, mai Allah ya ce yatlu alaihim ayatihi. Mataki na farko tilawa, annabi yana karanta ma al'umma ayoyin Allah. Ma'anar wannan yana karanta musu don su koya, don su iya. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kamar yadda Allah ya ba da labari a suratul Furqan, ya kai karar al'umma ko waɗansu daga cikin al'umma, wa qala ar-rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, mutane na sun kaurace ma wannan alqur'ani ne.
Daga cikin hajrul Qur'an, ƙaurace ma Qur'ani, daga cikin shi akwai ƙin koyan karatun Qur'ani. An fahimci wannan? Sannan ku duba, don mu je mu nemi ilimin Qur'ani, mu san Alƙur'ani mai girma, nassoshi da yawa suka zo masu kwaɗaitar da mu game da falalar koyon karatun Qur'ani. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake karatun Qur'ani, karatun na mai tsanani, yana tuntuɓe, yana wahala, ya karanta a ce bai yi ba, ya maimaita a ce gyara, Ƙur'anin na da tsanani a kanka. To kaga wannan zaka samu me? Zaka samu lada biyu: ga ladar karatun Ƙur'anin, ga kuma ladar wahalar da kake wajen koyon karatun Alƙur'anin mai girma. Kai sai da ta kai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga a hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud, Annabi yake cewa harafi ɗaya in mutum ya karanta a Ƙur'ani lada 10 za a bashi. Harafi ɗaya. Ka shi wannan. Harafi ɗaya za a baka lada 10. Harafi guda. Da ka ce alhamdu, lada 50. Gaya min a duk duniyan nan wani littafi gare ka da zaka karanta wanda yake da wannan falala? Duk duniya babu shi. Me yasa Annabi ke wannan magana alaihi salatu wassalam? Dan mu samu kuzarin koyon Qur'ani da karanta Qur'ani. Sai da ta kai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habbai a hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, ya ba su misali, ya ce a cikin ku wane ne yake sha'awa, yake so a ce ya je kasuwa ya ciyo ribar raƙumi ɗaya ko biyu ko uku? Kamar a yau ka ɗauki abun hawa mafi tsada a wajenmu daga cikin motoci, kamar talem trailer ko V8 ko sauransu, manya-manyan motoci. Waye ɗan kasuwar da bai sha'awar a ce ya je kasuwa ɗaya rana ya ciyo ribar irin wannan motar? Babu wanda bai son wannan, har wanda ba ɗan kasuwar ba. Sai Annabi yake ce masa habbai alaihi salatu wassalam, ya ce to ɗayan ku ya je da sahi ko da marece, ya je masallaci ya koyi karatun aya ɗaya a Ƙur'ani, ya yi mishi falalar a bashi wannan abun hawan mai tsada. Ya yi mishi a ce ya ci ribar raƙumi ɗaya rana a kasuwa, ya yi maka falala. Aya biyu ta yi raƙumi biyu, aya uku sun yi raƙumi uku. Wannan duk saboda me? Don mu koyi Alƙur'ani. Har ta kai inda Annabi alaihi salatu wassalam ya gai cewa ku koyi Ƙur'ani, ku karanta shi, ranar tashin kiyama Ƙur'ani yana ceton masu karatun shi. Har ta kai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ma makaranta Ƙur'ani, hatta mai zama tare da su ba zai taɓa zama shaƙiyi ba. Yake cewa ba za a taɓa samun mutane sun taru a masallaci ba suna karanta Alƙur'ani, suna ƙoƙarin fahimtar ma'anar shi a tsakaninsu, to face sai Allah ya musu ababe guda huɗu. Na ɗaya, Allah zai saukar da rahama a kansu. Na biyu, mala'iku za su sauko su kewaye su. Na uku, Allah zai saukar musu da natsuwa. Na huɗu, Allah zai yabe su a wajen mala'iku. Akwai mala'ikun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aikinsu kawai shine su yawata su ga ina ne wuraren da ake ambaton Allah. Ba ka da inda ake ambaton Allah kamar inda ake karatun Ƙur'ani. Idan mala'iku suka tashi suka koma a wajen Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ya tambaye su tare da cewa ya hi su sanin me ke faruwa. Sai su ce mun zo daga wajen bayinka. Me suke yi? Karatun Ƙur'ani suke. Me yasa suke karatun? Suna neman aljanna, suna gudun wuta. Sun ga aljannan ne? Ba su ganta ba. Inda sun gani da sun ƙara kusari. Sun ga wutan ne? A'a, ba su ganta ba. Da sun ganta da sun ƙara gudunta. Daga ƙarshe dai Allah yakan sanya mala'iku su zama shaidu cewa duk waɗanda suka halarci wurin darasin nan ko wajen karatun ƙur'anin nan ko wajen ambaton Allah nan duka, Allah ya ce mala'iku ku zama shaidu, duka na gafarta musu. Mala'iku sai su ce ya Allah, akwai wane da ya zo ba tare da su yake, ya zo dan hucewa ne, sai ya ji suna karatun sai ya tsaya. Allah ya ce har shi an gafarta mai. Saboda mutane ne duk wanda ya zauna a cikinsu ba zai zama shaƙi ba. Wannan duk kwadaitarwa ce game da me? Koyan karatun Qur'ani. To da haka in dai kana son Qur'ani ya canza ka, dole sai ka koyi karatun Qur'ani. Saboda sai ka koyi karatun shi sannan za ka san ma'anar shi, sannan za ka yi aiki da shi. Amma an wayi gari a yau kowa daga cikin musulmai sai waɗanda Allah ya ma rahama, mutane da yawa daga cikinmu sun shagaltu da duniyar da ita ce mafi kaskanci, sun bar abin da yake shine mafi alkhairi, wanda shine lahira. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya ce kun zaɓi rayuwar duniya ne, amma lahira ta yi alheri kuma ta yi dawwama, don duniya ba ta dawwama. Za ka samu wani ɗan kasuwa ne, ba abin da ya sani sai kasuwancin shi. Zai yi awa 10 a kasuwa, amma bai da minti 30 na koyan alkur'ani mai girma. Wani kuma ma'aikacin hannu ne, zai yi awa 7, awa 8 yana aikin hannu, amma ba ruwan shi da koyan karatun ƙur'ani. Wani kuma ɗan boko ne, ba abin da ya sani sai baƙaƙen arnawa. Za ga mutum ya shagaltu, ka shiga sati yana karanta wajen shahi 500, yana karanta roman, yana karanta roman, yana karanta jarida, yana karanta miye, amma dai ƙur'ani na nan gidan shi yayi ƙura. Saboda zama hasararre, a ce ka shagaltu da karanta maganganun kahirai ko waɗanda ba musulmai ba, ko waɗansu abubuwan da labaru ne kawai, ka bar ƙur'ani yana ƙura a gidanka. Wannan hasara ce, hasara ce. Abu na biyu da ke sa mutane ba su canzuwa da ƙur'ani shine rashin sanin ma'anar. Da yawa cikin mutane ba su san ma'anar ƙur'ani. Fatiha wanda mutum yake karanta su 17 a ini, bai san me take cewa ba. To shi kuma ƙur'ani manuwar saukar da shi shine a bauta ma Allah da shi. To gaya min yaya za ka bauta ma Allah da abinda baka san ma'anar shi ba? So da yawa nakan buga misali in ce kamar misali dan uwa gare ka a Cana, ya rubuto ma wasiƙa letar daga Cana, ya haɗo waɗansu kuɗaɗe tare da ita, ya ce abinda za a yi da kuɗin nan yana rubuce a cikin wannan wasiƙar, kai kuma baka san abin da ya rubuta ba, baka iya karanta shi, baka san ma'anar shi ba, ya za ka yi ka sarrafa kuɗin yadda yake so? To Allah ya halicce ka ne don ka bauta mai, kuma abin da yake so ka bauta mai da shi shine mai Alqur'ani mai girma da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kai baka san ma mi Qur'ani yake cewa ba. Wallahi akwai musulmin da in ka bashi Qur'ani izo 60 ka ce nuna min alam tara kaifa, wallahi ba iya. Ko babu? Da yawa. Kai ba alam tara kaifa ba, nuna min inda Fatiha take, wani bai sani ba. Amma in ka taɓo shi ta ɓangaren duniya, ya kashe lokaci cikin ababe da yawa. Yanzu daga cikinmu dukkanmu zai yi wahala ka samu a yini ba mu da wani abin da muke baiwa wani lokaci na musamman, ko ma mene ne, ko mai kyau ko mara kyau. Akwai wanda kullum sai ya sha shayi sau biyu ga ini. To kaddara ko minti 30 30 ne, awa ɗaya kenan. Shi Ƙur'ani minti nawa ka bashi? Akwai wanda kullum sai ya saurari jarida, journal, ko da minti 15 ne. Shi Ƙur'ani minti nawa ka bashi? Akwai wanda kullum sai ya yi fada, majalisi wanda za a zauna a yi ta hira, amma ƙur'ani baya da lokacin shi. Da haka ƙur'ani yana son ka fahimci ma'anar shi. Shi yasa Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Me yasa mutane ba za su tsaya su lisafa, su auna, su yi darasi, su yi hangen nesa, karatun natsuwa game da Alkur'ani mai girma? Ba wai ka san ma'anar kawai ba, a tadabburi shine bayan ka san ma'anar ka tsaya ka auna, ka tankaɗe, ka rairaye, ka hararo waɗansu ma'anoni na ƙololuwa da ke cikin Ƙur'ani mai girma. Wannan a yau kuma yana da sauƙi ka san ma'anar Ƙur'ani. Da a zamanin da muke a yanzu ba a taɓa yi ma Ƙur'ani hidima ba kamar wannan zamanin da muke ciki. Hidimar da Ƙur'ani ya samu a wannan zamanin bai taɓa samun irin ta. Me nake nuhi da wannan? Duk yaren da kake ji a yau, in dai yare ne wanda yake ake karanta shi a rubuta shi, da kyar ga babu ƙur'anin da aka fassara da wannan yaren, da kyar. In Larabci kake shi, fassarorin ƙur'ani da tafsiri da aka yi da Larabci Allah kaɗai ya san adadinsu. Tun daga tafsirin Ibnu Jarir har ka sauko a wannan zaman, har yau malamai na rubuta littafin tafsiri. Har yau, ko banan nan akwai littafin tafsiri sabi da malamai suka buga. Duk mice ce wannan ma'anar? Kaga wani littafin tafsirin mujalladi 20, volume 20, kaga wani mujalladi 10, kaga wani mujalladi 4, kaga wani mujalladi 1, a yi babba, a yi tsaka-tsakiya, a yi har na saka aljihu. Ana buga su ne kawai don a cika ɗakuna da su ko a yi ado? Ana buga su ne don musulmi ya unhwana. Idan Faransai kake shi, littattafan tafsirin ma yanzu an kai matakin da Ibnu Kasiri ɗin ba Larabci ba ne, to an juya shi ya koma Faransanci ko Ingilishanci. Ibnu Kasir sai ka same shi da Faransai, Ibnu Kasir ka same shi da Turanci. Ko a'a, ƙur'anin da kanshi kaga an fassara shi, an tarjama shi da yaren Faransanci. Ka taɓa zauna ka hudda lokaci wanda zaka ce bari ka karanta fassarar ƙur'ani ko traduction ɗin da aka yi ma ƙur'ani tun daga Fatiha har zuwa minal jannati wan nas? Wannan karanta ne na kasan mike cikin ƙur'ani. Da Hausa an fassara ƙur'ani, yana nan a rubuce. Amma in ana maganar tafsiri wanda akwai na murya, shi wannan haddis wala haraj, ga yanan ne zumbuge. Hatta littattafan tafsiri yanzu malamai sun koma Ibnu Kathir, sai ka ji an ce Ibnu Kathir as-sauti, Ibnu Kathir na murya. Wai in baka da lokacin karanta, kana cikin motarka, wani ya zauna ya karance Ibn Kathir din gaba ɗai, sai ka sa kasa din kawai ka danna, sai kana tuƙi kana saurare, ko kana kwance a gida kana saurare, ko kana tahiya kana sauraron sauti na tafsirin Sa'adi. Wai in ma baka iya karanta, an karanta ma kuma. Haka in ƙira'a ne, ƙira'o'i ba ga sunan ba ko ina. In wanda murya shi ke sa kuka kake so akwai, in mai gaugawa kake so akwai, in mai tahiya, kowane iri akwai. Aikin naka ne ya rage. In kuma fassara kake so da yaranka, ga malamai nan sun fassara Ƙur'ani da Hausa, sai ka samu tafsirin wani malami tun daga Suratul Fatiha har minal jinnati wan nas kaf an fassara, kuma duka akwai shi. Abinda ake jira kai musulmi ka siye ka saurara. Waɗansu su ma ba sai da su ake, kyauta ake tura su. Da kana iya kai tsari, malam wani ya sauke tafsiri, bari in zauna, so nake in saurare tafsirin nan gaba ɗaya. Ba yadda za a yi a ce ka saurari tafsiri na Ƙur'ani gaba ɗaya kai da kanka baka ji imaninka ya canza ba. Dole sai ka ji ƙarin ilimi, dole sai ka ji wa'azi, sai ka ji ci gaba iliminka. Amma matsalar shi ne me? Mutane ba su nan ga neman fahimtar mi Alƙur'ani yake cewa, mi yake faruwa a cikin Alƙur'ani, labaru, ƙisoshi, hukunce-hukunce, aƙida, bayanin tauhidi, bayanin ladubba. Kuma wallahi Ƙur'ani yana da wani abu, kamar yadda Alhafiz Azzabi yake cewa duk iliminka game da Ƙur'ani, abinda ka jahilta ya yi yawa saboda wanda ka sani. Kuma abinda zai tabbatar maka da haka, in kana so ka ajiye littattafan tafsiri a gabanka, ka ɗauki wata aya wadda ka saba karanta ta, ka san fassararta, ka ma saba wala Allah fassara ma mutane ita, bibi littattafan tafsiri, sai ka ga wani ya ƙara wata fa'ida ko ya yi wani istinbatin da kai baka taɓa hararo shi ba. Ba ku ga wani abun mamaki ba? Dukkan ma'ilmanta kowa in ya shiga cikin Ƙur'ani, abin da yake ƙoƙari ya bayyanar da nashi ilimin cikin Ƙur'ani.
Idan malami ne ƙwararre a lugha, sai kaga ya ɗauki ɓangaren lugha a tafsiri. Idan ƙwararre ne a fiƙihu, sai ga ya ɗauki ɓangaren fiƙihu a tafsiri. Idan ƙwararre ne a hadisi, sai ga ya ɗauki ɓangaren hadisi ɗin. Idan ƙwararre ne a aƙida, sai ga yana bayyanar da ilimin aƙida ciki. To haka idan ƙwararre ne a harkar science, sai ga malamai sun yi rubuce-rubuce suna ƙoƙarin bayanin ilimin science ɗin da ke cikin Ƙur'ani, likitanci da abin da ya kama da haka, duka yana cikin Ƙur'ani, ko dai bil ishara ko bayanul usul ko abin da ya kama da haka. Amma matsalar baka karanta Ƙur'ani ne. Tarihi, idan tarihi ya dame ka da son jin labaru, a cikin Ƙur'ani akwai. Kuma ba inda za ka samu tarihi ingantacce wanda ba shakku kamar Ƙur'ani. Yanzu kaga Ashabul Kahfi, yadda Ƙur'ani ya yi tarihin su, ba wani littafi a duniya da ya isa maka tarihin su haka. Kaga Annabi Yusuf, yadda Ƙur'ani ya yi bayanin tarihin shi, ba littafin da ya tarihin shi kamar shi. Ɗauki labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da abin da ya gudana tsakanin shi da ainihin Fir'auna. Ɗauki labarin Annabi Nuhu, labaru ne na karnuka dubanni da suka wuce, amma sai ka ji Allah ya ce wannan labaru ne da muke labarta maka su, ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka, da kai da al'ummar ku duk ba ku san wannan ba. Kana da irin wannan Qur'anin, kana da irin wannan littafi, kana da irin wannan ilimin, kake buƙatar wani abun da ba shi ba. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Zaka ashe ilimin Qur'ani kace kana lalabe a duhu. Kullul ulumi siwa alqur'ani mashghalatun illa alhaditha wa illa alfiqh fi ad-din. Imam Shafi ya ce duk wani ilimi da ka sani a duniya in dai ba Qur'ani ba ce to shirme ne kawai. Yace sai ko banda hadisi da ilimin fiqh, wato su kadai ne ilimin mukan da in ka koye su ba za ka yi nadama ko hasara ba duniya da lahira. Su kadai ne. Da haka Qur'ani ya kamata duk musulmi ya mai da hankali gare shi. Ina tambayar kaina wani lokaci, idan ana yaren da ban ji sai in shi bani jin daɗi. Haka mutane suke aiko, ba ni kaɗai ba ne wannan. In aka zo ana yaren da baka ji sai ka ji baka jin daɗi. Me ya rashin jin daɗin ka? Me yasa baka fahimtar abin da ake gai? Yanzu an zo ana Indiyanci misali, ko an zo ana Cananci misali, ko an zo ana wani yare na daban wanda baka ji, sai ka ji baka jin me, baka jin daɗi. To amma me yasa in ana karanta Qur'ani baka ganewa, baka fahimta, kuma baka nan gashin bakin cikin haka? An fahimci wannan? Yanzu ka ɗauka daga cikin al'ummanmu akwai mutumin da zai zo ya faransai, ya yi wata faraz, ya yi wata jumla, sai ya yi kuskure, sai a yi kwada dariya. Saboda me? Wahala ganin ya yi abun kunya ba, ya yi kuskure a faransai. Haka ne ko ba haka ba? Idan minista ko shugaban ƙasa ko wani profesa ko wani shahararre ya zo yana diskur, sai ya tabka kuskure ko ya wani tuntuɓan harshe, sai ga ana ta yawo da shi, wai wani ya yi kuskure a turanci. To amma kaga an cika damuwa mutum ya kuskure a Ƙur'ani. A da yin kuskure a Ƙur'ani da yin kuskure a Faransanci ko a Turanci Ingilishi, in ana aiba mutum saboda mutum ya yi kuskure, cikin waɗannan wanne ne kamata a aibata mutum saboda shi? Ƙur'ani ko ba ko kuma waɗancan yaran? Ƙur'ani shi ne ake aibata ka in kana kuskure a ciki. In banda cewa akwai kuskuren da komi ƙwarewarka yana iya zuwa, ba wannan ba, wannan ba a aibata ka saboda shi. Amma kuskure na jahilci, na rashin koyo, to wannan shine abun aibi. Abin da zai baka mamaki sama da wannan shine ka samu wanda ya koyi yarukan da ba nashi ba. Akwai yaran da kowa da ka taso a gidanku shi ake yi, ya danganci kai dan wace kabila ne, Bahaushe ne kai ko Buzu ko Bazabarme ko mami ne. To amma bayan wannan ka koyi waɗansu yaruka. Wani lokaci ka samu mutum ya iya yare ɗaya bayan yaren shi, wani biyu, wani uku, wani huɗu, wani biyar, wani ma zai kai yare 10 da yake shi.
Amma duk da haka yana karanta Ƙur'ani bai san komai ba a cikin shi. Yanzu aka samu wanda ya iya Faransi, ya iya Hausa, ya iya Zabarmanci a matsayin shi na Bahaushe, ya iya Angle, yana kakkama a yaren Espanyol, har cananci mutanen sun iya yanzu. Cananci, za ga mutum ɗan Afirka baƙar fata yana cananci saboda bala'in zuwa Cana har ya iya cananci, ko saboda bala'in neman kuɗi zai shi abin da 'yan Cana ke cewa, yana hira, yana tattauna da su. Amma in ka buɗa mishi Ƙur'ani, ba abin da ya sani game da Ƙur'ani. Shin wai wayanda suke koyan yaruka suke iya ba su iya Ƙur'ani ba, ba su jin zahin da suke yi a lokacin da aka yi yaran da ba su iya ba? Mi ya kai ka ka koyi yaran da ba naka ba? Saboda sha'awa ko saboda kana ganin akwai wata fa'ida? Shin akwai sha'awa ko fa'ida wadda ya kamata ka samu game da wani littafi sama da abin da ya kamata ka samu game da Ƙur'ani? Abun kunya ne ga musulmi a ce baka san maganar Allah ba. Kuma ni dai a duniya, bayan musulunci da sunna, ban san wata ni'imar da ta kai a ce kana jin abin da Ƙur'ani yake gai. Ta yi baka taɓa zilisayin wannan ba. In ana karanta Ƙur'ani kana jin abin da ake gai, ma'anar wannan Allah ne ake karanta maganar shi, kana jin abin da Allah ka yake gaya ma. Akwai daɗi ko babu? Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Dan da za a ce a baka duniya da abin da ke cikinta, a ƙwace ma fahimtar ƙur'anin da kake fahimta, in dai ka san kima ƙur'ani ba za ka yarda ba. A zuwa ce an baka duniya da abin da ke cikinta, amma a madadin wannan ƙur'anin da ana karanta kana ji, ha bari a raba ka da shi. Ashe wannan gehe, ɗauki wani misali, duk wanda kake so za ka ji baka ƙoshi da maganar shi. In baka sai wannan ba, tambayi gayu 'yan soyayya. Wanda kake so baka gajiya da maganar shi. Za ka ga mutum budurwa za ta yi tsaye da shi suna hira, yana tsaye, ba ma a zaune ba, tsaye, sai su yi awa 2, awa 3 a waya. Sai ka ga mutum ya laƙe wuya haka yana ta yawo, yana girgiza kai, yana hira da mace, yana jin daɗi, awa 1, awa 2, awa 3, ƙarye 3 na dare bai kwana ba, saboda yana jin daɗin magana da ita. To me yasa ba za ka ji daɗin karanta Ƙur'ani ba, wanda Allah ne yake magana? An fahimci wannan? Yanzu akwai wanda inda za ka ji kana marmarin ku zauna ku da shi, kana jin daɗin hira da shi, wannan yana birge ka. To Ƙur'ani ya kamata a ce kana marmarin shi sama da haka. Da haka in ka san ma'anar shi, za ka ji cewa me kana shauƙin karanta Alƙur'ani. Bari in karanta muku wata magana ta Uthman ibn Affan, wadda al-Imam al-Baihaqi ya rawaito cikin al-Asma was Sifat. Imam al-Baihaqi ya rawaito daga Uthman ibn Affan. Uthman yake cewa da zukatanmu sun tsalkaka, ma shabi'na min kalami rabbina. Uthman ibn Affan yake cewa da zukatanmu masu tsalki ne, da ba mu ƙoshi da jin maganar Allah. Ya ce kuma ina ƙyamar a ce yini ya zo ya huce gare ni ban buɗe ƙur'ani na karanta ba. To kaga wannan wanda ya shaƙu da ƙur'ani kenan, wanda ƙur'ani ya ratsa zuciyar shi, yana jin daɗi da ɗanɗanon karanta ƙur'ani, sai ya shi bai iya haƙuri a ce rana ta fito ta waɗi bai karanta ƙur'ani ba, ya yi hasara ba ƙarama ba. Daga cikin sabubban da ke sa mutane ƙur'ani bai canza da yawa daga cikinmu shine lokacin da ake karanta ƙur'ani ko ake fassara ƙur'ani ba ka jin cewa da kai ne ake. Wannan ɗabi'ar ta shiga cikin da yawa daga cikinmu. In malami yana huɗuba ko yana wa'azi ko darasi ko tafsiri, da an sha aya sai mutum ya tuno da wani, sai ce da wane ne ake, kai wannan ayat ta duro kan wani.
To sahabbai ba haka suke yi ba. Sahabi in ya ji aya, kamin ya yi tsammanin da wane take, to kanshi zai fara tambaya. Ku ɗauki misalin Sabit ibn Qais, ɗaya ne daga cikin sahabban da aka yi musu albishiri da aljanna. Lokacin da maganar Allah ta sauko, Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku ɗaga murya sama da muryar annabi alaihi salatu wassalam. Sabit sai ya zamanto shi a ɗabi'ar halittar shi ce mutum ne yana magana zaka ji muryar shi na ɗaga sama. Irin waɗannan mutanen ne. Yana jin wannan aya sai ce to shikenan ya shiga uku, ya lalace. Ya ce shikenan ya zama ɗan wuta, saboda Allah ya ce an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. In kuna ɗaga murya akan muryar annabi, ayyukan ku za su lalace ba kuma sani ba. Sai ya koma gida ya shiga damuwa, kuka kawai yake kuka. Sai annabi ya duba wata ran sai ga ya bar ganin motsin Sabit. Ya ce wai ina wane? Sai aka samu makwabcin shi. Ya ce kai ina labarin Sabit? Ya ce wallahi makwabcina ne, amma ban ji labarin wani abu ya same shi ba, amma zan bincika. Ya zo isko Sabit a gida, matar shi ta ce kai ai Sabitu tun da ayan nan ta sauka ba shi ba gani, yana nan yana ta kuka bai ma hita. Shine sai shi makwabcin nashi ya koma ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce ka koma ka gaya mai ayan nan ba da shi take ba, dan shi hasuli ma dan aljanna ne, ya san da wannan. Yana matsayin dan aljannan fa, amma shi zuwa lokacin bai yanke maka cewa shi ya samu aljannar ba. Yana wa dan aljannar ya ji ayar ya ce da shi ake ba da wani ake ba. Amma mu kuma da an sha aya sai ka jibga mu ce ai da wani ne ake. Ba ku ga wannan ke sa mutum da kanshi wani lokaci ko zai san da ayar ta shahwai, amma wai saboda ganin yake Qur'ani ba da shi yake magana ba, ya kamata a ɗora ta ne kan wani ba kanshi ba. Ni ɗin nan misali ne, na sha yin hudubobi sai a ce min wane ya bar zuwa masallaci wai saboda kayi huɗu ba ka ce kaza. Da yawan su ban ma san da suna wannan laihin ba, wai saboda bai so a ce ayar ta hau a saman shi. An fahimci wannan? Sai ka lalaba sai a ce wani ai yayi sati 3 bai zo huɗu ba, ya canza masallaci. Me yasa? Wai a wai rana kaza kayi huɗu ba ka ce kaza, wai yana tsammanin da shi kake. Yanzu dan girman Allah, a matsayinka na mai imani, in an yi huɗu ba, huɗu ba ta biyo kanka, haushi ya kamata ka shi na liman? Kamata yi wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum, kai gaugawa ka tuba ka koma zuwa ga Allah. Kuma Allah ya so ka da alheri ma yasa huɗu ba ta faɗo saman ka. Eh, akwai wanda shi da ta mai zahi ma ce ya zuwa justice ya je, ya ce wai wani ne ya gaya ne wai in yi wa'azi saman shi. Ba haka ne Qur'ani yake. Shi da kanshi mai hudubar wani lokaci sai ya sha wata ayar yana fassara sai ya ji nan an taɓo ni. Haka Qur'ani ne, haka kan kowa yana dira. Annabi ma da Qur'anin ya sauko a kan shi alaihi salatu wassalam, Allah yana ce mai ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Allah ya ce mishi wa takhshan nasa wallahu ahaqqu an takhshahu. Balle kai banza huhu lahu. In ana zancen annabi wa ke zancen ka kai? Saboda me mutane ke da irin wannan tunanin? Saboda suna ganin bai dace a ce Qur'ani da su yake ba, don ba su da alaka da shi. In zai yi magana ya magana kan wani, amma ba kaina ba. Amma kuma da ka ce Allah ya ba mu aljanna sai ka ce kowa ce amin, ha ha ha, kowa ya buɗe murya. Ka zo kana zancen hurul ain, ka zo kana zancen ni'imomin da ke cikin gidan aljanna. To sil'atullahi ghaliya, gidan aljanna mai tsada ne. Sannan yana daga cikin sabubban da yake sa Qur'ani bai canza da yawa daga cikin murshin aiki da abin da muka shi a cikin Qur'ani. An fassara kaji ko ka karanta ka san ma'anar, amma sai kana sabawa. Ka karanta ayoyin hasada cewa ba kyau, amma kuma kana hasada. Ka karanta ayoyi wanda suke nuna zina haramun ce, ko kaji malamai sun karanta sun fassara, amma kana zina. Cin haram haram ne, kaji malamai sun karanta ayoyi sun fassara, amma har yanzu kana ci. To wannan yana daga cikin bambancin mu da sahabbai. Shi sahabi in aya ta sauko aka ce a aikata alheri, to bai barin a tsere shi. Hadisi a Jami'ut Tirmidhi, wata rana annabi yayi wa'azi ya ce sadaka.
Alaihi salatu wassalam. Sai Umar ya ce yau insha Allah sai na shiga gaban Abubakar Siddiq. Sai ya je ya raba dukiyar shi gida biyu, sai ya kwaso rabi, sai ya kaya zube gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga Abubakar ya kwaso kaf ɗin dukiyar, ba abin da ya bari, ko kwandala bai bari gida ba. Annabi ya ce Abubakar, wannan ko ka bar wani abu gida? Ya ce na bar musu Allah da manzo. Ka ji ahlul imani was sidqi wat taqwa. Annabi ya saba in yayi wa'azi ya ce sadaka, sahabi in ya lalaba aljihwai ba komai sai ya ɗauki gahiya ko ya ɗauki gatari, ka gan shi sai daji, sai ya saro icce ya zo ya saida dan yayi sadaka. Ba a taɓa jan ayar sadaka ba. Sahabbai suka ce to yau da su Alhaji Abdurrahman ibn Auf ake, yau da su Alhaji Uthmanu ake, ba su taɓa wannan ba. Amma muha da an yi zance sai a ce ah, su Alhaji da su Alhaji da ake, suna nan da kuɗin a ɗaure, ba su ci ba su bayarwa. Kai ba za ka yi sadakan ba? Shi alhajin ba aljanna yake so, kai wuta kake nema. Sahabbai ba haka suke ba. Abu Talha, Anas ibn Malik yake ba da labari, ya ce a duk garin Madina babu mai kuɗi wanda yake da yawan ƙaddarori na gonaki da lambuna ta ɓangaren yawan dabino, ya ce kamar Abu Talha. Ya ce sai Allah ya saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ya ce ba za ku samu gidan aljanna ba sai kun cire abin da kuke so a dukiyarku, kun je kun ciyar, kun ba da fi sabilillahi. Sai Abu Talha ya tsaya ya auna, ya ce a duk faɗin gonakin shi ba gonar da ke birge shi kamar Albairuha, don gona ce mai kima, tana dab da masallacin Annabi alaihi salatu wasalam, ba ta da nisa da shi. Annabi yakan zo can ma ya sha ruwan gonar saboda daɗin ruwan. Sai ya ce Annabi ga gonar na bayar fi sabilillahi. Shi ya suka samu aljanna malam. Wannan gaugawar su kenan ta ɓangaren me aikata alheri. To haka idan sahabi yayi kuskure da ka sha mai aya bai tsallaka ta, bai tsallakawa. Ka san mu ɗabi'ar mu, ko in ce ɗabi'ar waɗansu daga cikin mu, in ka sha mutum aya a Bakara sai ya je Ali Imran shi ma ya jawo ma. In ka sha mai a Nisa'i sai ya je A'raf sai ya jawo ma. Wato in ka zaunar da mutum kana so kai mai nasiha, ya ma karɓi nasihar bai ma yadda yana da laihi, ballantana ya karɓi nasiha ba. Ai kun san ko a wajen likitoci, marishi lahiyan da bai yadda bai da lahiya ya yi wahalar al'amari sama da wanda ya yadda bai da lahiya. Mutum ne yana da tabuwa, cewa na kana da matsala, sai ce ai ni na mahi hankali ai. To kaga wannan ba radda zai shi asibiti sai an kama shi da ƙarhin tsiya an kai shi. To haka duk wanda aka zo ana yi ma wa'azi ana son a ce wane kayi kuskure, to sai ga cewa wai in ya yadda yayi kuskure wa ya faɗi. Da haka sai ya rinka ta'awili. Ka sha mai aya a Bakara ya sha ma a Nisa'i, ka jawo a Nisa'i ya koma Ali Imran, ya komo Ali Imran, ka duk haka za a yi tai sai an tashi baran baran, bai ma yadda yayi kuskure ba. Alhali sahabbai ba ma kuskure ba, abin da mutum yake da haƙƙi a kai ma in an ja mai aya sai ya haƙura. Umar bin Al-Khattab, ko a darasin da ya wuce a makon da ya gabata, darasin Bulugul Maram ɗin da muka yi na ƙarshe, mun karanta kissar shi wadda wani ya zo gaban shi a matsayin shi na shugaban duk musulmai a duniya a zamanin yana khalifa. Wani ya nemi ganin shi, aka ba shi dama ya zo ya ga Umar, ya kalli Umar ya ce baka ba mu kyauta da yawa, kai matsolo ne, rowa gare ka. Ya ce kuma wallahi la tahkumu fina bil adl, kuma kai azzalumi ne baka adalci. Umar ya zabura kamar ya ruhe shi da duka, sai aka sha mai aya, aka ce Allah ya ce khudhil afwa wa amur bil urf wa a'rid anil jahilin. Kai riko da afuwa, kai umarni da alkhairi, ka kawar da kai daga jahilai. Aka ce wannan abin da ya wauta ce. Sai Umar ya tsaya, bayan haka bai komai ba. Wa kana waqafan inda kitabillah. Umar in aka sha mai aya bai tsallakawa. Haka Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da aka yi ma Aisha kazahi, Mistah ɗaya daga cikin sahabbai yana daga cikin waɗanda suke maganganun da ba su dace ba a wannan qadiyyar. Abubakar ya zamanto yana taimaka mai, yana tallafa mai. Da Abubakar ya ji labari ya ce ina taimakon shi yake waɗannan maganganu, ya ce daga yau na daina taimaka mai, tallafin da nake bayarwa na janye. Allah ya saukar da aya ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'a an yu'tu ulul qurba. Wayanda suke da falala Da yulwa ta arziki daga cikinku, kada su yi rantsuwa su ce ba za su kyautata ma makusantansu ko miskinai ko mabukata ba. Abubakar radiyallahu anhu ya ce khalas, ya ce ya tuba. Da Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa su kawar da kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ba ku son kuma Allah ya gafarta muku? Fa ba Abubakar yana so, ya ce ya bari. Tallafin da yake bayarwa ya dawo da shi. Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yana ba da labarin radda Anas ibn Malik kai yana ba da labarin radda aka haramta giya a garin Madina. Ya ce in ka hito a titunan Madina za ka haza ruwan sama ne aka yi. Duk gidan da adda giya, sahabbai sai suka kwarare ta suka zubar da ita. Da Allah ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Allah ya ce giya da caca, shaidan yana so ne ta hanyar su ya saka kiyayya da gaba tsakaninku, kuma ya kange ku daga ambaton Allah. Allah ya ce shin ba za ku hannu ba ku bar waɗannan? Umar ya ce in ta haina Allah mun bari. Daga nan suka barta. To amma kai dan Allah laihi nawa ka san kana yi da ka ki tuba har yanzu? Ka sani kuma ba kyau. Kuma Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Masu imani ba su dagewa su tabbata kan abin da sabo ne, sun san da cewa kuma Allah bai so. Shi yasa ga Qur'anin ya canza su, Qur'anin ya gyara su sahabbai, amma kai kuma har yanzu baka canzu ba da ainihin Alqur'ani. Haka na daga cikin abubuwan da ke sa mutane ba su canzuwa da Alqur'ani bayan ba su aiki da shi, akwai rishin sauraren shi. Ka zauna kawai ka kashe kunne kana sauraron Qur'ani, shi ma fa ibada ce. Kuma a cikin sauraron da kake za ka hararo waɗansu ma'anoni, ka ciro waɗansu fa'idodin da ta yuyu in kai ke karatu ba ka hararo su. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa wata rana annabi ya zaunar da shi, hadisi da Bukhari da Muslim, ya ce karanta mini Qur'ani in shi. Ya ce aqra'u alayka wa alayka unzil, zan karanta ma Qur'ani yanzu annabi sallallahu alaihi wasallama, alhali akan ka aka saukar da Qur'ani. Annabi ya ce iqra, ka karanta, fa inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ina son in ji Qur'ani a halshen wani da ba nawa ba. Yace sai ya ɗauko ma annabi suratul Nisa yana ta karantawa, sai da ya kawo inda Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Sai annabi ya ce mishi hasbuka, ya isa. Yace ko da ya kalli annabi sai ga hawaye suna zuba, alamun me? Ya tasirantu da Qur'ani. Shi yasa sauraron karatun Qur'ani yana tasiri kan ranka. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Shi yasa in ka saba da Qur'ani, in ka shiga damuwa, in ka koma ka kadaita, ka saka karatun Qur'ani kana saurare ko ka zauna kana tilawa, sai ka shiga gaba ɗaya ka bar duniyar, ka manta da damuwa ko rigima ko hayaniya, sai ka ji ka samu kan kamar kana saman girgije. Wannan Qur'ani yana da wannan. Al'allama Abdulaziz ibn Baz rahimahullah yake cewa da annabi yake cewa wanda ya karanta harafi ɗaya a Qur'ani yana da lada 10, ya ce haka wanda yake saurari lada 10. To kaga sauraron Qur'ani bai kamata ya gagare ka ba. In karatu ya gagare ka, ya ishe ka kana tahiya ka samu ekutar ɗinka ka sa ɗaya a kunne, ko kana da mota ka kunna a motar kana tukawa, ko kana a biro ɗinka a lokacin da babu mutane ka danna kana saurare. Wannan duka yana daga ciki. Ku duba wannan ya sa kuka ga a zamanin salaf zauna suke su cewa na karanta mana Qur'ani. Kai ka taɓa yin wannan ko ka taɓa ganin ma wanda ya yi? Ana zaune a ce to na karanta Qur'ani mu saurara, sai kowa ya shiru sai ya fara, musamman masu rairaye Alƙur'ani. Annabi ya biyo ya ji Abu Musa al-Ash'ari yana karanta Qur'ani. Da aka da sahiya ta ya ce jiya na huce gare ka kana karanta Qur'ani. Yace Allah ya baka murya mizma min mazamiri Ali Dawud. Yace ai manzo Allah ban ma san kana nan ba, inda na san kana ji da la habbartuhu laka tahbiran, da na ƙara rairaya maka shi rairayawa. Saboda me? Sahabbai suna shauƙin karanta Qur'ani.
Ba ga shi ba yanzu muka karanta Usman yake cewa inda zukatanmu na da tsalki da ba mu koshi da Qur'ani. Yace yana kyamar a ce yini ya biyo sha ya wuce bai karanta Qur'ani ba. To kai in ma baka iya karanta Qur'anin ba, kana saurare? Ba a yi sai wanda Allah ya tsare. Ba a yi sai dai wanda Allah ya tsare. Amma za a ga mutum a kafofin sadarwa zai iya shiga Facebook ya yi awa 1, awa 2, awa 3, ko YouTube ko WhatsApp ko TikTok. Yadda muke da alaka da waya a wannan zamanin, da haka muke karanta Qur'ani, da ba mamaki mala'ika ya ma sallama da hannu saboda tsananin nagartarka. Amma ya lamarin yake yanzu? Da kyar ka samu wanda zai yi awa guda bai dubi wayar ba, ya dan daddaga ya ga mi ya shigo, mi ya hita. Haka ne ko ba haka ba? To ya alaka mu take da Qur'ani? Shi yasa Qur'ani sai ya zama jiki, ya zama sheda, ya zama rai a lokacin zaka ainihin tasirantu da shi sosai. Na daga cikin wanda ke sa mutum Qur'ani ya ƙi canza ka, in zuciyarka ta riga ta lalace. To wannan ana ji ma musulmi tsoron shi sosan gaske, saboda in ka kai matakin da ƙur'anin da in an lalace shi ke gyara mutane, kai ka kai matakin da ƙur'anin ma bai unhwaninka, a to wannan ka gama halaka kenan. Kuma Allah ya gayi game da munafikai, ya ce wa amman ladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafiruna. Kaga munafikai masu dauɗa zuciya, duk lokacin da sura ta Qur'ani ta sauko, Allah ya ce ba abin da za ta ƙara musu sai ƙazamta da muni akan munin su da suke akai na farko. Kuma Allah ya ce za ka ga sun mutu suna kahirai. To wannan shine ake maka tsoro. Fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Balbalin bala'i ya tabbata ga waɗanda zukatansu sun bushe game da Alkur'ani mai girma. Allah ya ce kuma ula'ika fi dalalin mubin. Waɗannan su ne suke cikin bata, batar ma kuma wadda take bayyananna. Na daga cikin sabubban da ke sa da yawa daga cikin mutane Qur'ani bai canza su, Qur'anin ma ne ba su girmamawa. Sai ka girmama littafi sannan kake koyan shi, kake ƙoƙarin sanin ma'anar shi da aiki da shi. Mutum nawa ne a cikin ɗakin shi akwai Ƙur'ani amma yana zina? Nawa ne daga cikin mutanen da a daidai talbijin shi, television ɗin shi, dab da ita Ƙur'ani na ashe, amma a kalli dandalin ragaita, fina-finan Hausa, fina-finan Indiya, a kalli kiɗa, a kalli komai, a cikin gidan kuma akwai Ƙur'ani? Mutum nawa ne za ga saboda rashin girmama Ƙur'ani, a istati ɗin shi a WhatsApp ya ɗora aya, wani malami ya yi tilawa, ko kuma an yi wa'azi, bayan wannan sai music. Kalli gidajen talbijin nan na 'yan kasuwa wanda suke kasuwanci, malami zai gama wa'azi yana cewa wa subhanakallahumma wa bihamdika, kwatsam sai ka ji an biyo da music bayan shi. Babu girmama Qur'ani. Ya kamata musulmi ya girmama Qur'ani, ka rinka jin kwarjinin Qur'ani. Wannan zai sa Qur'ani ya tasiri a kanka. Ku duba da yadda iyayenmu ke girmamar da Qur'ani. Yanzu wani lokaci za ka cikin ɗalibai, tabarmin da ake tattaka wannan, sai ga mutum ya yi da tilawa ya ajiye Qur'ani ƙasa. A cikin tabarmin da ake taka a masallaci ko ina, ya yi da tilawa ya ajiye, amma bai iya cire jikka 10 ɗin shi ya ajiye a nan, saboda yana tsoron taimi, yana tsoron wani ya aza mata ƙafa ko wani ya janye ta. Ya kamata a ci mutane sun girmamar da Alƙur'ani mai girma, a mutunta Alƙur'ani mai girma. In baka girmamar da Ƙur'ani, Ƙur'ani ba zai umhane ka ba. An fahimci wannan? Lokaci ya ƙure. Abu guda ya kamata in ruhe da shi, shine wani asari daga cikin asar wanda Imam Tabarani ya rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud, wanda ya kamata ce na karanta shi tun a baya. Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa kana rajulu minna idza ta'allama 10 ayat. Mutum ya kasance daga cikin sahabbai a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, in ya karanta aya 10, lam yujawizhunna hatta ya'rifa Ba zai tsallaka ayoyin nan 10 ba har sai ya san ma'anoninsu kuma ya yi aiki da su. Babban abin da ke canza ka game da Ƙur'ani shine aiki da abin da ka karanta. Shi ya sahabi zai iya kai shekaru nawa yana har da Bakara. Shi yasa cikin sahabbai duk wanda ka an ce ma ya hardace Qur'ani to malami ne, saboda su ba su irin karatun alrammomin zamanin mu. Ka hardace Qur'ani amma baka san fassara ba, ka hardace Qur'ani baka san ma'ana ba. Su in mutum ya karanta aya 10 to bai zuwa a ƙara mai ta 11, sai ya hardace, ya san ma'anar, ya koyi fassararsu da tafsirinsu da hukunce-hukuncen da ke ciki, kuma sai ya yi aiki da su, sannan sai ya koma kuma a ƙara mai. Dan dama annabi ya ce wal qur'anu hujjatul laka wa alayka. Qur'ani ko dai zamanto ma hujjar dalili mai kai ga gidan aljanna, ko kuma ya zamanto hujja a kanka mai kai ka huta. Ya jama'ar musulmai, ba mu da a duniyan nan abin da ya kai qur'ani, babu shi, ba mu da shi. Duk lokacin da muka saki qur'ani to Allah zai watsi da mu. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Allah ya ce mun saukar muku da ƙur'anin da darajar ku da ɗaukaka kuna cikin shi. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Wannan ƙur'ani Allah ya ce daraja ce gare ka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma daraja ce ga al'ummarka. Da haka mu koye shi, mu san ma'anar shi, mu hardace shi. Ƴaƴanmu yadda muke kai su muna koya musu lamurran duniya, ku kai su a hannun malamai su koyi alƙur'ani mai girma. Duk gidan da adda mahardaci ƙur'ani to sai gidan nan ya ci albarkar wannan ƙur'ani ne. Alƙur'ani yana da albarka kuma yana da alfarma duniya da lahira, har lahira ƙur'ani sai ya unhwane ka, ya unhwane danginka. Za ga mutum yana murna idan ɗan shi ya gama lisans ko ya gama master ko ya gama doctora, yana murna. Me yasa ba za ka sa shi ya hardace maganar Allah ba? In karatun duniya ne yawa, akwai karatun da za ka yi tun daga farko har ka kare ba inda za a ja ma aya ko ɗaya ko hadisi ɗaya, amma ana murnar ka gama. Amma kuma ga alkur'ani maganar Allah, ka rinka shi maganar Allah, ka tabbatar da cewa maganar Allah ce. Ba mai daraja kamar wanda yake karanta maganar Allah, kamar wanda ya san maganar Allah, kamar wanda ya hardace maganar Allah. Ba ku gani yanzu yana hira da waɗansu, in zai baka misali sai ya kira sunan wani kahiri sai ya ce wane ya ce kaza. A kamata ne yayi in muna tattaunawa kana son ka kayan magana ka ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi kaza. Wannan shi ne wayewa. Ka jawo aya a Bakara ko a Nisa'i ko a wani wuri daga cikin Qur'ani, wannan shi ne wayewa. Amma kai ba abin da ka ce maganganun kahirai, maganganun filosof ɗin da waɗansu su ba su ma yadda akwai Allah ba. Wani Aflaton, wani Aristotle, wani wannan Pythagoras ko mi suke ce musu, ga sunan Pythagore ko mi suke ce mishi, duk ga sunan bakaken arna da ba su ma yadda da Allah ba. Su Ibnu Sina, su Ibnu Sina duk ba su yadda da Allah ba. Wannan dukkan su zindiƙai ne, bakaken arna ne. Hatta masu kiran kansu, masu sun kansu ga musulunci ne, irin su Ibnu Sina. In aka kasa maka aqidar su a faranti, wallahi ba za ka sayi ta ba. Ibn Sina yana daga cikin aqidar Ibn Sina, yace Allahu la ya'lamu aljuz'iyat innama ya'rifu al-kulliyat. Sheikh al-Islam duk yayi rugurgu da su cikin ar-radd ala al-mantiqiyina da makamantansu. Da mutum yana murna wai shi yana da thakafa, yana da culture general da abun da ya kama da haka. Da kayan magana shi sai ce wani shugaba wane Senghor ya ce kaza, wane ya ce kaza, maganganun kahirai zalla. Ina Qur'ani, ina hadisi? Ba muna cewa ba fa'idanta da abin da yake da fa'ida na kahirai baya da unhwani, ba haka muke cewa ba, amma dai Qur'ani shi ne gaba dan yahi komai. هذا وصل اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين والحمد لله رب العالمين.